Yanzu in ka duba, akwai 'yan kasuwa waɗanda ba su da kishin abin, za su koma baya su ba mutane kuɗi, kuma dama wanga abin an yi shi ne saboda talaka.
In banda shirme na shirmammun mutane ma, wanda adda irin Alu Magatakarda Wamakko jihar Sokoto gidan siyasa, to me shi ka gudu?
Da yadda Allah, ba a shekara 2 mutanen Tambuwal ko ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara 2 ya fi mulkin da Aminu ya yi na shekara 8.
Da duk wani kajiya ya korafi cikin jam'iyyar APC, to bai mutunta dattawanta, bai mutunta shugabanninta, kuma bai ganin girman su, shi yasa ya ka korafi kuma ya ce ba a yi da shi.
Taimakon da yake son ya yi musu, su irin wanda suka tunani, shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu.
Ni runwa ta 019 take Tudun Doki, wallahi tun 2007 ba ta taɓa faɗuwa ba.
Mu aiwar kasan jagoran mu Sarkin Yamma yana zaɓe ko da yaushe ta zaɓe ne, babu kama hannun yaro, za a yi shi wanda an ka saba.
Wasu suna nan suna saye da sayarwa, wasu kasuwanci iri daban-daban, wanda duk cikin rigar gwamnatin Sarkin Yamma an ka samu wannan.
Wanda ni yanzu misali zai maka, akwai abubuwan da kowa ya san ya yi alkawali, kuma ya ce duk inda baba ne Sarkin na tsaya nan zai daura.
Ya ce mai girma Baba Alu, jagoran siyasar Arewa, uban 'yan siyasar jihar Sokoto, kowane fati suke.
Fatan mu anan shine wannan shugabannin da aka zaɓa su tabbatar da cewa alƙawarin da suka ɗauka sun cika wa al'ummar jihar Sokoto, a raya ƙaramar hukuma da ta koma kan makabarta.
Yau a cikin PDP Tambuwal, su wane ne jagororinta? Su wane ne ke fuskantar ta? Tun da muka batta, duk wani mai mutunci ya batta.
Alhamdulillah, dan wasa, Allah cikin iko ne dai ya sa ka ga yadda abubuwa suke tafiya. Idan ka duba kwanan nan, ga wani abun alheri ne ya samu ga al'ummar jihar Sokoto, musamman talakawan jihar Sokoto, na rabon abincin da mai girma gwamna zai raba zuwa ga al'ummar jihar Sokoto, ma'ana talakawan jihar Sokoto. So ni shawarar da nake so in ba suwa, ina so in ba al'ummar jihar Sokoto, musamman talakawa, shawara: kar su bari a yi amfani da su a cutar da su, kar su bari, don yanzu in ka duba akwai 'yan kasuwa waɗanda ba su da kishin abin, za su koma baya su ba mutane kuɗi, kuma dama wanga abin an yi shi ne saboda talaka, amma kuma shi za a ba kuɗi a zo a cuce shi da shi, a cuce shi da kai da kai ne, da shi za a haɗa a cuce shi da shi. So ina ba da shawara ga 'yan kasuwa ko kuma ga duk wani wanda adda niyyar yin irin wanga abu, ya sani cewa akwai a mataki mai tsauri da an ka ɗauka dangane da irin waɗanga abubuwan. Ga su yi tunanin za su koma ta bayan fage su yi ba tare da wai sanin kowa ba, to an sa ido. Da wanda ya basuwa an ka sai mai, da shi wanda an ka turo, wallahi duk wanda an ka kama, to za a ɗauki mataki mai nauyi a kai ne. Saboda haka ina ba da shawara su talakawa su yi kishin kansu. Wannan abun dama za a yi ne saboda su. To ina ba su shawara su yi kishin kansu, su suke cikin wahala, kuma an yi don a taimaka musu. Su ga su bari a amfani da wata dama wani ya zo daga baya ya cutar da su, don shi in ya sai kaga riba zai ɗorawa ƙarshen ta, kuma kaga talaka za ka koma a cikin wahala. So ina ba da shawara ga talakawa su kula, su tsaya a abin nan yadda ya dace don su unhwana, su unhwanar da iyalansu. Fatan Allah ya samu dace, Allah kuma ya sa a yi cikin nasara, a ƙare lafiya.
Ba wanda za shi hana mu.